الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
الفصل 24.
Fasali na 24.
ما أطلع عليه من الغيوب وما يكون.
Irin abin da Allah ya tsinkayar da manzon Allah na daga gaibiya da irin ma abin da zai afku a nan gaba, duka Allah ya tsinkayar da manzon Allah. Kaga wannan fasali ne na masu imani da annabi. Fasali ne da zai mana bayani akan wata daraja da girma da Allah ya bawa manzon Allah, wanda ka duk abin da aka ce Allah ya ba annabi, in dai ba allantaka ba ce, to ya zai iya yiwuwa Allah ya ba manzon Allah. Allanta ce Allah bai yadda a ba wani ba. Allantaka ba ta yiwuwa in ba ga wajen Allah ba. Amma duk wani abu da zai iya yiwuwa wani ya samu a sifa ta ɗan adam, to Allah zai ba manzon Allah shi. Kuma Allah ya ba annabi, ya ma ƙara wa manzon Allah akan wannan matsayin ta yadda hankali ba zai iya riƙe wannan abun ko ya gane shi ba, saboda muƙami da Allah ya ba manzon Allah. Gaskiya ne, akwai ayoyi na Alƙur'ani waɗanda suke mutawatirai sun tabbatar mana da cewa babu wanda yake da sanin gaibu sai Allah. Wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa hu. Allah ya faɗa mafatihul gaibi, ya faɗe su, ba wanda ya sani sai shi. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a harshen manzo Allah, law kuntu alamul gaiba lastaksartu min alkhairi, duka ya faɗa. To amma a cikin Alƙur'ani akwai waɗansu ayoyin su fa da suke nuna Allah ya ba wa annabi sanin wani abu na gaibiya. Allah ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wasu na gaibi, kamar alimul gaibi fala yuzhiruhu ala gaibihi ahadan, sai ce illa man irtada min rasulin. Masanin gaibi shine Allah, amma ba wanda yake tsinkayowa da gaibin sai wanda ya zaɓa daga cikin manzanni. Ka ko san khiratu khailul khalqin lahi, sayyidul rusuli ko afdalul khalqi alal itlaqi shine mahmuduz zati. To shi ake magana a nan, illa rasulun, shi kadai. Min din tana nufin bayani, tana nufin manzan Allah shi kadai Allah ya tsinkayar da wani abu na gaibiya. Kamar yadda za mu ga sanda manzo sallama ya je Isra'i yayi bayani cewa Allah ya bashi ilmoma har guda uku. Ilimi na farko shine ya bussuhu lil kulli, a sanar da shi ga kowanne a cikin al'umma gaba ɗaya, kowa da kowa an ba manzon Allah dama ya sanar da su wannan ilimin. Shine tashri'atul islamiyya ko tashri'ul islami, kowa sallah kaza, azumi kaza, duk aka koyar, wannan na kowa ne. Akwai kuma abin da aka ba manzon Allah sai ya zama da keɓantattu ne, wanda Allah ya sanar da shi ya sanar da su, ba ga gama gari kowa da kowa ba, sai keɓantattu a cikin sahabbai. Yana daga ciki abin da Sayyidina Ali yake faɗa, ya rabbi jawharu ilmin law abuha bihi laqila li anta mimman ya'budul wasana wa lasta halla rijal al muslimuna jami yarawna aqbaha ma yatunahu hasana. Wani abu na ɓoye da Allah ya sanar da Sayyidina Ali ta fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wani sirri ne ɓoyayye tsakanin Allah, a tsakanin manzon Allah da Sayyidina Ali. Haka nan irin abin da ya faru da Annabi sallama sanda wani daga cikin sahabbai ya shigo, manzo Allah ya ce afikum garibun, akwai bako? Sai aka ce eh, ma'anar bako wanda bai daɗe da musulunta ba. Sai aka ce eh akwai. Shikenan sai Rasulullahi sai ya ci gaba da zantar da su da harshen da zai gane ko da ma'anar da zai fahimta. Amma ya ce akwai bako, suka ce babu, ba wani sabon musulunta ko wani bako da aka yi a nan. Sai manzon Allah ya zantar da su da abin da yake so ya zantar da su. Ina fata an gane. To wannan wani abu ne da aka kimanci manzo Allah wanda ya ga dama ya sanar da su. To akwai kuma wanda babu wanda ya isa ya san wannan in ba ma Allah ba, gaibin da ba wanda ya isa ya santa in ba Allah ba. To wannan wata gaibu ce wanda ita kuma Allah tabaraka ta'ala shi ya bar wa kansa sani, kamar waccan ayar Da aka faɗa Allah ta rafata wa inda hum mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, cewa mace duk ya kawo abubuwan da ba zai yiwu ba, la ta ba ta dari nafsun ma za ta ksibu gada, ya duk ya kawo su cewa wannan gaibu ne da ba wanda ya sani sai Allah. To duk akwai irin wannan, shi yasa ita gaibun hawa hawa ce, hawa hawa ce. Akwai gaibu da Allah ya sanar ko da a zamani na ilimin zamani, wani abun gaibu ne kai a wajenka, amma a gurin wani ba gaibu ba ne. Amma kai abunka wannan abun gaibu ne. Yanzu ana zuwa gaibun ta buɗe, da an je da mace da ciki sai kaga an ce yanzu watan cikin nan, kai da kai cikin baka san kwanan cikin nawa ba, amma ga wani abu gaibu sai ya gaya maka yau cikin watansa kaza ko sati kaza da kwana kaza. Don Allah ba a yin haka? Ko ba a zuwa awo? Ba a faɗa EDD? Wani gaibu ne da kai da kai cikin ma baka sani ba, amma ga wani da bai taɓa ganin ka ba, bai san ka ba, zai faɗa maka cewa wannan abun ciki ne kuma ma namiji ne, har kuma ya ce ma mace ce, ko ya ce ‘yan biyu ne, sai ya ƙara wata gaibin sai ya ce maka ran kaza ga watan kaza za ta haihu. Dan Allah ba a yi? Hakan baya tabbata? Kaga kai a gurinka gaibu ne, amma shi a gunsa Allah ya buɗe masa ya zama mai ba gaibu ba ne ba. Dan Allah an fahimta? To ilimi malamai sun raba shi gida-gida. In an ce gaibu, akwai gaibun da ba wanda ya santa sai Allah. Akwai gaibun da ya tsinka yadda manzan Allah. Domin in ka ce manzan Allah bai san gaibu ba, za a karanta maka wasu hadisan, kuma ƙaryata wannan hadisan kamar sarrafanta annabi ne, sai mutum ya bar musulunci. Shi yasa haka ne, akwai gaibun da ba wanda ya sani sai Allah. Akwai gaibun da Allah ya sanar da manzan Allah. Akwai gaibun da Allah ya sanar da wani ka kai bai sanar da kai ba. Kuma in ya gaya maka sai ka yadda. Kana zuwa likita da ya kalle ka kawai in yi dum sai ce kaza ne yake damun sa. Wannan gaibu ce. Ko an je an duba da za a sa kwamfuta sai a ga kaza din. Dan Allah ba a haka? Kaga gaibu ce, ni ban sani ba, kai baka sani ba, amma ga wani Allah ya tsinkayar da shi. Kuma abin ba a rubuce yake a jikinka ba, a tsinkayar da shi ta fuskar iliminsa Allah ya bashi ya sani. Ina fata an gane. To bara kuma mu ji irin abin da Allah ya sanar da annabi wanda kuma bai sanar da wani ba. Kuma hatta su malamai na Qur'ani, malaman Qur'ani, kamar in ka duba a kasidan nan ta Aqilatu Atrabil Qasaid, Aqilatu Atrabil Qasaidi, wanda take bayani akan ayoyin Alqur'ani ko rubutun Alqur'ani, yadda ake rubuta Qur'ani, da asalin yadda aka tara Alqur'ani, da yadda aka yi Qur'ani kaza, da yadda Qur'ani ya zama mana kaza. Aqilatu Atrabil Qasaidi yana cewa wa man yaqul bi ulumil ghaibi mu'jizatan falam tara ainuhu aidan wala asara. Wanda ya yadda akwai gaibiyar da Allah ya sanar da manzon Allah tana nan dankare a cikin Alƙur'ani, gaibu ce da ba wanda Allah ya tsinkayar da ita sai manzon Allah. To wannan idansa ta samu nutsuwa kuma idansa ba za ta yi cizara ba. Malamin Aqilatu Atrabil Qasaidi ya ka mana wannan baiti, ya ce innal guyuba bi iznillahi jariyatun madaz zamani ala subulin khalat suwara ko jallat suwara. Ai gaibin Allah ya sanar da ita ga manzon Allah, bari ma wannan gaibin da izinin Allah tana yawowa ana ganin ta kamar jiya annabi ya faɗe ta. Kuma gaibu ce da annabi ya faɗe ta sama da shekara 1000. To in nan za a shekara miliyan a duniya, wannan gaibiyar da annabi ya faɗa sai ta tabbata, kuma mutan zamanin za su ganta kamar yadda mu ma gaibin da annabi ya faɗa a kanmu za mu ganta. In ji malam ya kila Travel Qasaid. Shi ko Hassan bin Sabit, Hassan bin Sabit sahabin annabi, mawaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa yake yi nabiyyu yara ma la yara nasu haulahu wa yatalu kitaballahi fi kulli mashhadi, fa in qala fi yawmin maqalata ga'ibin fa tasdiquha fi dahawati al-yawmi aw gadi. Hassan yake faɗawa annabi wannan. Hassan bin Sabit yana da'awa da sanin gaibiya ta manzon Allah. Yace nabiyyu annabi ne da yara ma la yara nasu haulahu, yana ganin wa mutane ƙeyarsu. Ma'ana abinda ka bari a baya In ka zo gabansa sai ya gaya maka, ba kaza kai a gida ba, ba kaza kuka aikata ba, kaza muka yi ya Rasulullahi. Sai ke cewa kuma wa ya tafi kitaballahi, sai ya gaya ya tsana karanta mana alqur'anin Allah fi kulli mashhadin, a kowane abu in ya zo kawai annabi zai faɗi karanta mana alqur'ani, muna tare da shi ba tare da mun ga mai karanta masa ba, amma kawai za mu ji a ce ga saƙo ya zo daga Allah. Ina gaibin da ta wuce wannan? To gashi yana gaya mana zancen Allah. Sai ya ce kuma iza qala, duk sa'ilin da manzon Allah fa in qala fi yawmin maqalata ga'ibin, wanda baya nan sai mu ji manzon Allah yana ba mu labarin sa. Baya gurin, ba a yi da shi ba, bai sani ba, sai mu ji annabi yana ba mu labarin sa. In ya ba da labarin abu, fa tasdiquha fi da hawatil yawmi aw gadi, duk abin da ya faɗa wallahi kan rana ta faɗi ko kan rana ta fito sai abin ya tabbata. Abin bai zo zai ba da labarin abin zai zo. In ji Hassanu yana yaban annabi, ya ce annabi yana faɗin abin da ba a yi ba, sai in ya faɗa sai abin kuma ya yi, saboda gaibiya Allah ya sanar da shi. Shine wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka bi. In ba ku sani ba, da ba a sani ba, yanzu ya sani, Allah ya sanar da shi. Haka babu jayayya akan sanin gaibin manzon Allah ga masu imani, kuma ga magabata muna da su irin su Sayyidina Hassan bin Sabit. Wani sahabi suna magana da wani sahabi sai ce kai kai shiru, wallahi wannan maganar da muke yi kamar a gabansa muke yin ta. Wannan maganar idan ma ba mu faɗa masa ba to duwatsu da bishiyoyin Makka za su ba shi labari. Saboda babu wani abu da yake ɓuya a wajensa, kai ne abin yake ɓuya a gare ka. Ina ba ta an gane. Wai dan ka gasgata sai aka yi maka CCTV kyamara. Kana can wani gurin ga waya ka shikenan kana ganin abin da ake a gidanka. Ba wanda ya baka labari da sautin nasu da motsin nasu, duk gashi yanzu kana gani da kai ake yi kuma a gurin da baka nan. Ko ba san CCTV kyamara ba, ko me ake yi gashi nan tana baka labari ga abin da yake faruwa yanzu nan gashi, sai a baka labarin abu. Wannan yana gasgata mana Allah ya sanar da annabi abin da wani makhluki ma bai isa ya san shi ba. Ya ba da labarin alkiyama, ya ba da labarin aljanna, dan Allah ina gaibin da ta wuce wannan? Ya ba da labarin wuta, ina gaibin da ta wuce wannan? Abin da ba wanda ya sani sai kai, ka ba da labarin kuma ya wakana irin yadda ka faɗa, ai shine gaibi. Kamar da likita yake faɗa maka matarka tana da ciki wata kaza, lokaci kaza, cikin kwanansa kaza, kuma ranar kaza za ta haihu. Ko ba a ƙetarewa da yawa, sai dai su focus ma sai plus ko minus, plus sati biyu ko ragin sati biyu. Amma wani yadda suka faɗa ɗin hakan Allah yake tabbatarwa, dan a gasgata maka Allah ya sanar da annabi gaibiya. Ina fata an gane. Shi yasa alƙali sai ya buɗe mana wannan babun da cewa babi ne da zai mana bayani akan gaibobin da Allah ya sanar da manzon Allah. Wa ma yakunu, da abin da sai a nan gaba ma za a ji shi.
والأحاديث في هذا الباب بحر لا يدرك قعره.
Alƙali ya ce hadisin da za mu kawo ko zance ko bayani a wannan babun wani kogi ne mai zurfi da ba za a iya zuwa ƙasansa ba. Bayani akan gaibin annabi to wani kogi ne da ba za a iya tsaro ƙasansa ba.
ولا ينزف غمره.
Kuma ba za a iya yashe ruwansa ba. A ce an gama bayani akan gaibiyar da manzo Allah ya faɗa, ya ce gaskiyar magana duniya ce kaɗan ta san haka.
وهذه المعجزة من جملة معجزاته المعلومة على القطع.
Kuma wannan mu'jiza ta gaibiya, alƙali ya ce mu'jiza ce fa daga mu'jizozin annabi, na aka ka kiyayi ƙaryata ta. Ina fata an gane. Wannan mu'jizar ta gaibu mu'jiza ce wanda take daga cikin mu'jizozin manzon Allah, wanda kuma malaman musulunci sun karɓe ta a matsayin qat'iyyus subuti.
نعم.
Ina fata an gane. Alal qat'i ai qat'iyyatu subuti ce. Wannan gaibiyar da Allah ya sanar da manzon Allah qat'iyyatu subuti ce. Duk malaman musulunci na gaske, malaman hadisi na ƙwarai sun tabbatar annabi ya san gaibu. Naka ba magana ce ahadiya ba, magana ce wato ba zunniya ba, magana ce qat'iyya, in ji alƙali. Yana faɗan maka abin da ake cewa babu qat'u ko zannu a ciki. A alƙali ce wannan qat'iyya ce ba zunniya ba.
نعم.
الواصل إلينا خبرها على التواتر.
Da kyau alƙali ya ce kuma mu yadda ma hadisan mu'jizar annabi suka zo mana, sun zo mana ne ta hanya mutawatira. Kaga a cikin mutawatiri ake samun qat'iyyar subuti, kamar karatun da muka karanta wannan lokacin, a mutawatiri ake samun qat'iyyar subuti. Saboda mu mun faɗa hadisan da suka zo akan tabbatar da mu'jiza wanda take tabbatar da cewa gaibiyar manzon Allah, hadisai ne mutawatirai qat'iyyatu subuti, in ji alƙali. Me yasa? Lika saratu ruwatiha, saboda yawan waɗanda suka rawaita hadisin gaibiyar manzon Allah.
واتفاق معانيها.
Dan kuma ittifaqin ma'anonin, in wancan magana ta zo da wancan lafazin, sai wani hadisin ya zo da irin lafazin amma ba ta ruwayoyi, ko da irin ma'anar amma ba da lafazin ba, sai zamanto mutawatiri ne ma'anawi. Akwai kuma mutawatiri lafazi a cikin wayannan mu'jizozi na manzon Allah. Wannan mu'jiza ta gaibin annabi, alƙali yana dajewa dan kada ma zuciyarka ta ɗarsa ta ce annabi bai san gaibu ba, ta za sai ke kama ka abin da in ka ƙaryata ka kafurta. Shine kafa yatu subutu din, in ka ƙaryata ka kafurta.
على الاطلاع على الغيوب على
Gaibi, ta yadda manzo Allah ya samu ibtila'i tsinkayo akan gaibi. Kai, akwai gaibin da ta wuce a je aljanna a dawo? La ilaha illallah. Yana tsaye ana sallah, kawai annabi yayi gaba sai yayi baya. Sahabbai suka tsaya, lafiya ya rasulullahi? Bayan an idar ya ce ina sallar aljanna sai aka ta gabana, na shiga ciki, na miƙa hannu na ga wani ɗan itaciya ko tufa zan tsinko, sai na tuna ashe a duniya ake. Akwai gaibin da ta wuce wannan? Dan Allah. Yace da na baya wuta ce ita kuma bayan an ɗauki aljanna sai aka kawo wuta gabana, huci da azabar, sai na yo baya. Yana duniya amma yana zuwa aljanna yana zuwa wuta. Ina gaibin da ta wuce wannan? Lamarin annabi sai sallamawa. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi. Wallahi in banda Allah ba wanda ya san Muhammadu zati. Shi yasa in baye bayan da yake yi hankali ba zai iya idrakin su ba. Na je aljanna gashi na hanna miƙa hannu sai na tuna ashe a duniya ake. Shi aljannar da muke buri shi ya je ta. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce walau la tizazun fil jinani bi nurihi lama hannana wal khuld kullu mubassir. Ya aljanna ba ta daɗi sai da Annabi Muhammadu. Daɗin shine a ce manzo Allah yana ciki. Mu dai Allah ka bar mu da annabi.
قال حدثنا الإمام أحمد بن الوليد.
To ga hadisan nan, ga hadisan da suke mutawatirai kuma qat'iyyatu subuti na cewa annabi ya san gaibu. Kuma hadisan za a fara su ne daga littattafai a sahhul kutubil musannafati, mafi girman littattafai mafiya girma a wajen malaman musulunci, Buhari da Muslim. Wato sahihuhu ba'da alqur'ani afdal. Bayan alqur'ani ba wani littafi mafi girma a wajen malaman musulunci suka ce irin Bukhari. Babu. Kitabu sayyidul wara wa zabu anhu bima yaquluhu al-kazzabu. Littafi ne na manzon Allah wanda ana da yaƙinin abin da duk ya zo a ciki sai da Buhari ya tambayi annabi ya bashi dama ya rubuta shi. Muslim ko almajirin Buhari ne. Duk abin da yake cikin Buhari bayan Buhari sai Muslim. Wannan ittifaqin malaman hadisi ne fa, wanda a baya kafin wannan matsayin Muwatta Maliku ake ba wannan matsayin. In ji Imamu Shafi'i, mata ta addinu sama'i ba'da al-Qur'ani kitabin afdal min Muwatta Ibn Malik, in min Muwatta Malik. In ji Shafi, kafin bayyana Buhari, kafin ma a zo wato ainihin sai irin su a lokacin su Imamu Ahmad bin Hanbal kafin ya Musnad nasa, ai Muwatta ce. Imamu Shafi'i ya ce wallahi bayan Qur'ani daga fatar rufin sama zuwa dandaliyar ƙasa ba wani littafi mai girma a duniya da ya tara zancen annabi kamar Muwatta ta Imamu Malik, in ji Shafi'i. Amma daga baya malamai bayan an samu irin su Imam Bukhari da tsayawar da suka yi da kissarsa da muka faɗa yana korewa manzon Allah ko wasu abubuwa, kuma har ya zo ya littafin nasa kace kitabu sayyidul wara waz zabu an ma yaqulu al kazzabu, ina wanda aka jingina manzon Allah wanda ba daidai ba, Buhari ya ciccire shi daga ciki. To zaka ji a cikin Buhari da Muslim din ake gaya maka annabi ya ba da labarin gaibu.
To akan ka ƙaryata mutawatiri, saboda ka sai mutum ya samu makomarsa kuma, wal iyazu billahi. Shi yasa a yi taka tsantsan, duk abin da ya shafi janabin annabi da nutsuwa ake yin sa. Shi yasa alƙali ya ce wallahi wannan wani jeji ne a farkon littafin nan nasa, wani jeji ne da tsuntsuwa kaɗa rikicewa take in ta shiga cikinsa. Ita fa wannan tsuntsuwar saboda basirarta, idan ta tashi da safe za ta wuce ta nan gurin, in buga bikinta na dama ya gogi wannan al'amudin ya wuce, to in yamma ta yi ta dawo fuka-fukinta na hagu sai ya gogi wurin, saboda tsabar basira ba za ta kauce ba. To in ta shigo fagen annabi sai ta rikice, in ji alƙali. Saboda kan ana magana akan janabin annabi sallamawa ake, musamman ma ga malaman musulunci sun yadda suna tabbatar mana cewa annabi ya san gaibi. Bara mu ji hadisin.
قال حدثنا الإمام أبو بكر محمد بن الوليد الفهري إجازة وقرأته على غيره. قال أبو بكر قال حدثنا أبو علي التستري قال حدثنا أبو عمر الهاشمي قال حدثنا اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل عن حذيفة رضي الله عنه قال.
An karɓo daga Abi Wa'ilin, Allah ya ƙara yadda gare shi, shi kuma daga Sayyidina Huzaifah bin al-Yamani sahibu sirri Rasulillah. Wata magana ce da za a yi ta cikin gida, sai ya ɗauko hadisin amintaccen annabi wanda ake ce masa sahibu sirri Rasulillah. Duk wani sirrin annabi to yana hannun Huzaifatu. Shi kuma kaji abin da Allah ya masa. Daga mutum 12 da annabi ya ce Allah ya keɓance ni da su, sai ya sa Huzaifatu a cikinsu. Yana daga mutane Allah ya keɓanta wa manzan Allah su, muka ba'u da annabi ya ce, sai ya sa Huzaifatu a ciki. Shi Huzaifatu wato a Makka aka haife shi, amma ya rayu a Madina tare da manzan Allah. Kuma sai ya zamanto aminci ya kullu tsakanin, tana kaiwa baya iya fita sallar gawa sai ya ce a duba Huzaifatu ya je. In Huzaifatu ya je sai na Umar ya fito a yi sallah. In Huzaifatu bai je ba sai ya ce ba zai fito ba. Zamanin hilafar sai na Umar ya kira Huzaifatu ce, Huzaifa, do Allah a cikin mutanen da nake mu'amala nan da su, na riko su a gaba, na jawo su jikina, akwai munafiki? Huzaifa ta ce akwai mana. To waye? Ya ce ba zan faɗa ba. Sirrin annabi ne. Kafin ka ce me wannan kwa, sai wannan ɗin munafincin ya fito a fili. Sai na Umar ya gani ya ce to wannan yana daga cikinsu. Kuma ƙarshe abin da ya faru da shi dai ya faru. Saboda shi Huzaifa yana da wata miza a cikin sahabban annabi. Eh, amintaccen manzon Allah ne. Duk wani abu na sirri na annabi to shi annabi yake gayawa. Bara ka ji shi. To Huzaifatu Allah ya kare da gare shi ya ce,
قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقاما.
Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi a cikinmu yana mana huɗuba. An yi sallar asbahi masallacin Annabi. Annabi yana idar da sallah sai ya tashi ya hau kan mumbari. Sai ya tashi ya hau kan mumbarinsa. Sai ya fara wa sahabbai huɗuba. Ana huɗuba har rana ta fito. Ana nan har rana ta tsaya a gorarta, ta hau tsaya tsararin samaniya. Ana nan har rana ta karkata, aka yi sallar azahar. Manzo Allah ya sauko aka yi azahar da shi, sai ya koma kan mumbari. Ya ci gaba da musu huɗuba sai la'asar ta zo. Manzo Allah ya sauko aka yi sallar la'asar tare da shi. Yana idan da la'asar, annabi sai ya koma kan mumbari. Ya ci gaba da huɗuba sai da rana ta faɗi. Duka mai manzo Allah ya faɗa a wannan yinin.
فما ترك شيئا يكون في مقامه ذلك إلى قيام الساعة إلا حدثه.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wannan sayyidina Huzaifa ya ce wannan tsayuwar da muka yi da annabi ko zaman da muka yi da annabi wannan yinin cir guda ɗaya, wallahi manzon Allah bai bar wannan gurin ba tun daga wannan ranar da muke ciki. Annabi ya dinga ba mu labari, gobe za a yi kaza, jibi kuma kaza za a yi, gata kaza za a yi, citta kaza za a yi, baɗi za a yi kaza, baɗi shekara kaza kaza.
Ya dinga ba mu labari ya ce ila qiyamis sa'ati, ha alqiyama. Wannan hadisin Imam Bukhari ne ya fitar da shi. Bukhari shi ya rawaici wannan hadisin a Kitabul Qadari. Muslim shi ya rawaici wannan hadisin a Kitabul Fitani. Annabi ya ba da labari tun daga wannan tsayuwar da yayi har zuwa ranar alkiyama. Yanzu dan Allah alkiyamar ta zo? To ga Buhari ya ce annabi ya ba da labarinta. Gobe a gurinka mece ce? To annabi tun ya ba da labarinta. Ya san gobe kenan. In ji Huzaifatu bin al-Yamani, kuma Buhari ya rawaici hadisin, hadisi na 6600 da wani abu. Shi ya faɗi wannan maganar, annabi ya san abin da zai faru, ya ba da labari daga ran da ya tsaya da su Huzaifatu zuwa ranar alkiyama.
حفظه من حفظه.
Wanda ya riƙe ya riƙe, wanda ya manta ya manta, in ji Huzaifatu.
نعم. قد علمه أصحابي هؤلاء.
Kuma da nake gaya muku wannan, duk sahabban nan, abokan nan nawa da muke tare da su a gaban annabi, sun san an yi wannan magana. Wai shaida yake kafawa sanda yake ba da labarin, saboda ya san akwai waɗanda Allah bai tarfa musu wannan arzikin za su yadda ba. Sai ya ce da wani ga waɗannan da ko muna nan annabi ya faɗi wannan abu. Sai ya kafa hujja da su. Sahabban annabi, abokansa wanda suna nan aka yi wannan abu, sai ce duk sun san wannan magana. Annabi ya ba da labarin abin da zai faru daga nan zuwa ranar alkiyama.
وإنه لا يكون منه الشيء فأعرفه.
Fa azkuruhu kama yazkuru ar-rajula wajha ar-rajuli idza gaba an. Wannan abin duk da annabi ya faɗa, wani abin dole ai daga nan zuwa alkiyama ai ba wanda zai riƙe a cikin su, saboda babu annabi a ciki sai shi. Shi yasa sai yake ba da labari gaba ɗaya abin da Allah ya sanar da shi, wanda zai yi ya sanar da su din ya sanar da su. Wanda ya riƙe ya riƙe, wanda ya manta ya manta. Ni kaina in ji Huzaifatu, in wani abin ya faru sai na tuno dama annabi ya fana, kamar irin yadda kake tuna fuskar mutum in ya daɗe baka gan shi ba. Wanda kuka yi makaranta da shi an shekara 10 an gama makaranta an tarwatse, wani lokacin ana haɗuwa a ƙwaƙwalwarka mutumin ba zai zo maka ba, a tunaninka da sunansa ba zai taɓa faɗo maka ba tun da kuka rabu da shi ka manta shi. Amma ran da kuka yi arba da shi sai ka tuno hawan can mawƙifin da zaman da kuka yi da shi a aji da abin da a take cikin sakan ɗaya Allah zai dama da abin. Ba a yin haka? Ko zai fata ce irin haka nake wa abin da annabi ya faɗa in abin ya faru. Ka ji wani misali da zaka gane ko? Cikin sauƙi don a gane da kai, a hutar da zuciyarka, shaiɗan ɗin da ya lulluɓe zuciyarka a goge shi cikin sauƙi. Yadda kake tuna wani in ka manta shi kun haɗu, haka in abin ya faru nake tunawa, in ji Huzaifatu.
ثم إذا رآه عرفه.
Sannan da zarar ka ga abin sai kuma ka tuna shi. Da zarar ka ga abin ya faru sai ka tuno wannan mutumin. To haka ni ma nake tuna abin da duk annabi ya ba da labarin gaiba a kansa. To in abin ya zo sai na tuna shi, dama annabi ya faɗa abu kaza zai faru. Iya nan yan uwana masoya manzon Allah, iya wannan hadisin da Buhari ya rawaita da Muslim ya rawaice shi, wanda Abu Dauda ma ya rawaice shi a Kitabul Fitani, Bayhaqi ya rawaice shi a Dalailun Nubuwati, duka wannan iya wannan hadisin zai tsinka yadda mu fahimci cewa annabi ya san me wannan shekarar da muke ciki, annabi ya santa. Ta gaba da za ta zo annabi ya santa. Daga nan zuwa alkiyama annabi ya santa, in ji Buhari. In ka karyata ka san wanda ka karyata.
ثم قال حذيفة.
Sai na Huzaifatu ya ci gaba da bayani ya ce,
ما أدري أنسي أصحابي أم تناسوا.
Amma ba wannan maganar ban sani ba, sahabban na wayannan abokan na da muke tare da su wajen manzo Allah sun manta wannan abin ne ko ku a'a suna sane suka kallafa wa kansu rashin sanin. Mutum ya san abu kawai an zo sai kamar bai sani ba ko? To suna sane suka yi wannan suka kamar bai sani ba ko ku a'a mantawa suka yi.
نعم. والله ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم
Masoya a tara hankali fa ji.
من قائد فتنة.
Muhammadu Rasulullah. Huzaifatu, wannan Abu Dauda shi ya kawo wannan ƙarashin a littafinsa Sunan na Abu Dauda.
Ya kawo wannan magana, Huzaifa yake cewa na rantse muku da Allah, a wannan tsayuwar da annabi yayi bai sauka ya ƙyale mu ba sai da ya gaya mana sunan duk wani mutum a cikin al'ummarsa tun daga zamanin annabi zuwa ranar alkiyama. Sai da annabi ya gaya mana duk wani mutum da zai iya tada fitina a cikin al'umma, wanda zai samu magoya baya kamar mutum 300 a bayansa suna mara masa baya, sai da annabi ya gaya mana sunansa, ya gaya mana sunan ubansa, ya gaya mana sunan ƙabilarsa, ya gaya mana sunan ƙasarsa. In annabi ya san shi, ya ba da labarin sunansa kafin ubanka ya haife ka, annabi ya san ka, har ya ba da labarinka da babanka, ya ba da labarin ƙabilarka, ya ba da labarin jama'arka, ya ba da labarin ƙasarka, ya ba da labarin abin da za ka yi. Wacce ce tafi ta sunaye ko ta jukkuna da sunaye da zatin jikin naka? Saboda ta manzon Allah ta fi. Wa kullu ayin atar rusulul kiramu biha fa inna mattasalat min nurihi bihim afdal khalqi Allah ala al-itlaqi. Shi annabi Adam sunayen abubuwa ka san da shi, shi ko manzo Allah kowaye yanzu annabi ya san ka, ya san sunanka, ya san sunan babanka, ya san sunan kabilarka. Ina gaibi da ta wuce wannan? To a nan Huzaifatu, in ji Abu Dauda da ya rawaita, bai haƙi da ya kawo, ya ce annabi ya faɗa mana duk mutumin da zai iya tara mutum 300 ya tada fitina a cikin al'ummata daga wannan ranar zuwa ranar alƙiyama, ya ce sai da manzo Allah ya sanar da mu sunansa, sunan ƙabilarsa, sunan babansa da sunan jama'arsa da ƙasarsa. Dan Allah in an karanta sunan na Abi Dawuda mutum zai yi inkari annabi bai san gaibu ba? Ko gashi muna faɗa a littafin sunna ya zo, a sunan ya zo, na farko kuma a Bukhari ya zo, a jami'u ya zo, wanda jami'u ko babu shi ba sama da shi a cikin duk littattafan hadisi. Saboda shi ne yake tattaro kusan abubuwa guda takwas. In an ce jami'u to yana tattaro abubuwa guda takwas, kawai abin da ya shafi a ce tauhidi da ahkam da fitan da magazi da abin da ake cewa siyar da kuma tafsiri da sauransu. Abubuwa wajen takwas in suka kullu a jami' sai a ce wannan littafi ya zamanto jami'u. To a jami'u na Bukhari ya zo da jami'u na Muslim ya zo, annabi ya ba da labarin abin da zai faru har zuwa ranar alkiyama. Nan kuma yana ba da labarin ɗaiɗaiwa ne, duk mutumin da zai iya tara mutum 300 a ƙarshensa kuma ya tada fitina a cikin al'ummar manzon Allah, annabi ya san shi, ya ba da labarinsa kuma. Ina gaibu da ta wuce wannan? So aka annabi ya san gaibu, Allah ya sanar da shi. Ko muna taya annabi murna da wannan matsayin.
وقال أبو ذر.
Al-imama sayyidina Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kare da gare shi, yana cewa
لقد تركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وما يحرك طائر جناحيه في السماء إلا ذكرنا منه علما.
Tofa ga wata mu'ujizar kuma wata gaibiyar wadda Imam Ahmad, Allah ya kare da gare shi, ya fitar da wannan a cikin hadisan Abu Dharr al-Ghifari, wanda manzo Allah yake cewa ma azallatis sama'u wa ma hadratul gabra'u asdaqu lahjatan min Abi Zarr. Annabi ya ce sama bata taba rufe wani mutum ba, ƙasa bata taba tattaro wani mutum mafi gaskiyar zance a baki irin Abu Zarr al-Ghifari ba. Wannan maganar da annabi ya faɗa kenan, in mun ɗauka tafsirin hankali da wasu suke yi, sai mu ce kenan Abu Zarr ya fi Abubakar gaskiya, ya fi Umar gaskiya, ya fi Usman gaskiya. Ai annabi da ya faɗa. To sai mu ɗauka haka? Ku bani ansa mana. Yanzu sai mu ce yanzu Abu Zarrin ya fi Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usman gaskiya, saboda annabi ya ce sama bata rufe, ƙasa bata taro wani mutum mafi gaskiyar harshe irin Abu Zarrin ba. To zikirin ya fi Abubakar gaskiya. Kaga wata falala ce. Almaziyatu la taqtadi afdaliyatu. Shi yasa sufanci yake da amfani. Maziya ba ta nuna fifiko. In an ce wane yana da kaza, to baya nuna ya fi abu kaza, sai dai in kai jahili ne baka san hadisan annabi ba. Maziya ba ta nuna fifiko. Misali, Raƙumi wa ya yi shi? Jirgin ruwa wa ya yi shi? To yanzu jirgin ruwa ya fi raƙumi? A raƙumi ya fi jirgin ruwa ko jirgin ruwa ya fi raƙumi? Wannan na Allah ne. Shi ko jirgin ruwa bai Yahude ne yayi. Wanne ya fi ɗaukar kaya, wanne ya fi amfani a cikin al'umma? A ni ban faɗa ba. To yanzu jirgin ruwa ya fi abin da Allah ya, ba Yahude ya fi abin da wanda Allah ya? Falala ce yanzu Allah ya ba wannan tsarin, wanda bai ba wannan ba. Abinda raƙumi zai ɗauka, wata tankan mota, kanta ma ta mota, ai za ta ɗauki abinda raƙumi ba zai ɗauka ba. To kuma Allah raƙumi yayi, har faɗa sunansa a cikin Alƙur'ani. Yanzu sai mu ce wannan ya bi? A maziya ce Allah ya bawa wannan abin wanda ba dan ya fi raƙumi ba. Yanzu in jirgin ruwa ko mota wuta ta taso, wuta tana ci bamba bamba, ya za ta yi? Tana ji wuta za ta yi ne, za ta ƙona ta. Amma raƙumi in ya ga wuta ba, gudu zai yi. Ashe na Allah ya fi kenan. Ina fata an gane. Misali, Alƙur'ani littafin Allah ne, zancen Allah ne. Sai aka ajiye maka shi, ga shi kuma ga wata sinkin dala, rafa ta dala. Sai aka ce kyauta ake so za a bayar ga wanda ya yi nasara. Kyauta ake so za a yi ga wanda ya yi nasara. Sai aka yi nasara. Sai aka kawo aka ce to wanda ya na ɗaya zaɓi wanda yake so. Duk na ɗaya zaɓi wanda yake so. Ina ba ta an fahimta. Kaga yanzu idan mutum ya ɗauki dala, dala ɗaya za ta iya samar masa da Alƙur'ani guda 100. Haka ne? To yanzu dala ɗaya sai ta fi Alƙur'ani? Kar hankalin ke baka wannan hauka ne wannan tunanin. Wata falala ce kurin a jikin dala nan da an ka canja sai a baka Ƙur'ani 100. Dan Allah an fahimta? To falala, in Allah ya ba abu falala baya nuna yafi wannan abun. Ka ɗauka yafi wannan jahilci ne da rashin sanin addini. Shi yasa Abu Zarrin bai fi Abubakar ba, bai fi Umar ba. Falala ce Allah ya bashi, sai annabi yake faɗa, ba dan ya fi su ba. Ina fata an gane. To sai ka ta auna abubuwan da ake so a auna.
وقد خرج أهل الصحيح.
An fassara wancan din ne? Abu Zarr al-Ghifari yake cewa wanda manzon Allah ya masa shaida da gaskiyar zance, sai ya ce manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya zamana ko tsuntsu idan ya tashi sama ya karkada fuka-fukinsa, sai annabi ya gaya mana bukatarsa kaza ce, abu kaza yake so. In ji wanda annabi ya masa shaida da gaskiyar harshe. Ya ai ta faru. Ana tafa da manzon Allah da sahabbai, sai wata tsuntsuwa ta tsaya pap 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 pap, sai manzon Allah ya ce ku tsaya. Aka tsaya cak, sai ce ayyukum faja'a hazihi bi waladiha, wa ya ɗauke wannan tsuntsuwar kwanta? Wani ya ce ya Rasulullahi ni ne. Ya ce mayar mata, mayar mata. Kuka ta kawo da kada fuka-fukin har ya ji me ta ce, har ya gane abin da ake nufi. Abu Zar ya ce ko tsuntsu in ya buga fuka-fuki annabi ya san me yake nufi. Ko sai da ya gamu labari bai ɓoye mana ba. Nabiyun yara ma la yaran nasu haulahu, yana baka labarin abin da ka ɓoye a baya. Haka Allah ya yi shi. Saboda lamarinsa sallamawa ake. Muna godiya da Allah ya bamu wannan. Yace illa zakkarna minhu ilma, sai annabi ya bamu labarin wannan abin da tsuntsun yake magana. Kana ina raƙum ya ka ƙara gurin annabi? Mun shayin kissan nan da yawa. Wal jamadatu afsahat lahu, sandararrun abubuwa sun zo sun masa shaida. Kai baka san abin da ake nufi ba, amma gaibiyar sai ya gaya maka kaza ne. Raƙumi ya fito a guje a guje ya yanko cikin halaran manzo Allah, ya to wajen shafi'ul mushaffa'i ne. Shi ma ya sani inda zai kawo kukan a share masa hawaye. Yanzu raƙumi ya fi mutum hankali. Ya kawo aka tashi kai kai kai, annabi ya ce ku ƙyale shi, babu wani abu da Allah ya yi daga dandariyar ƙasa zuwa al'arshi wanda bai san ni annabin Allah ba ne. Ku ƙyale, ku bashi hanya, hannu sabilahu, ku ƙyale shi, in ji manzo Allah. Raƙumi yana zuwa sabai tun da annabi ya ce kai sai kowa ya saranda. Ya taho a guje a gigice ya faɗi gaban manzo Allah.
Fadalaka shafarahu, ya goga bakinsa, dumbarin bakinsa a gaban annabi, yana kuka yana kuka. Manzo Allah ya riƙe kan nasa yana jijjiga shi yana haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Sai aka jira raƙumi yana shishsheka irin yadda yaro yake yi. Rasulul malahim ya rungume shi. Annabi ya ce wannan raƙumin nawaye? Nawaye? Aka ce ai nawa ne, ce a kirawo shi. Ana kira shi, ce wannan raƙumin ka ne? Ce to ƙarar ka ya kawo min. Shine sayyidu saqalaini, ƙara ya kawo. Kaji alƙalin alƙalai, mai hukunci a duniya, mai hukunci a lahira. Lahirar ma shi zai hukuncin yadda Allah zai. In ya ce a tsaya kada a tafi aljanna, wallahi ba za a ba. Sai ya nema za a ce irfara a saka salto da wasfatu shaffa, yi yadda kake so ne maka ya Muhammadu. Eh to ayi ceto ya Ubangiji, ceto na yi. Kaji alƙalcin, shi zai ja ragama, shi zai yanke wannan tsayuwar. In bai yi ba wallahi ba wanda zai iya dosar Allah. Shi ko dama alƙali ai kamar husumati ne, kawai ya yanke abin da ya zo ko an gama an datse, shi ne alƙalci. Kawai dan aljanna mun tafi, yan wuta sun wuce, Allah ya kare mu. Sai aka ce nawa? Ya ce ai gashi nawa ne. Ya ce to ƙara ya kawo. Tun yana yaro yake maka wahala, yake ɗaukar nauyi, yake kaza, yake kaza, yanzu ya tsufa ya kama shi, ya ji kuna labarin za ku yanka shi, shi ko baya son ya mutu. Sai ce haka aka yi ya Rasulullahi. Ce to tunda haka ne na ban maka shi, na ban maka shi wallahi. Fa'iza sai ga raƙumin yana kuka, wai an jingina shi an ce shi ya zama na annabi. Alhaji Rabilu na annabi, ina arzikin da ya fito wannan? Shi yanzu an ce masa shi na annabi ne, me shi ya bar wa annabi? Kawai sai ga raƙumi yana kuka, ya zama raƙumin annabi. Manzo Allah ya zaunar da shi tare. Saboda haka yana jin zancen kowa, yana jin yaren kowa, kuma ya iya magana da kowa. Allah ba mu albarka annabi. To Abu Zarr ya ce manzo Allah sai da ya ba mu labarin duka wani tsuntsu da yake motsi, sai da manzo Allah ya ba mu labarin sa. Mun san abin da yake nufi, kuma annabi ya faɗi abin da wannan tsuntsun yake buƙata.
وقد خرج أهل الصحيح.
Haka nan ma abota hadisi ingantacce irin su Bukhari, irin su Muslim, duk sun fitar da hadisi.
والأئمة.
Da sauran shugabanni irin su Imam al-Bayhaqi.
ما أعلم به أصحابه.
Irin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sanar da sahabbansa.
مما وعدهم به من الظهور على أعدائه.
Irin yadda manzo Allah ya ba da labari da alƙawarin da ya ce al'umman nan tasa ko sahabbansa su yi haƙuri da cutarwar da waɗannan Yahudawa da kafirai suke musu, wallahi za su yi nasara a kansu. Da yuzhirahu ala dini kullihi. Wallahi su yi haƙuri, annabi ya ba su labari, ku yi haƙuri, duk wannan matsawar da ake muku sai kun yi nasara, duk wannan cutarwar da ake muku ku ne akan gaskiya, kuma sai kun samu galaba. Annabi ya gaya musu, kuma yadda manzon Allah ya faɗa sai da abin ya wakana. Yadda annabi ya faɗa sai da abin ya wakana.
وفتح مكة وبيت المقدس.
Wa fatahi makkata, annabi ya ba su labari cewa za a je, za mu je, za a yi fatahu makkata. La tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allah ne aminina mukhalliqina wa muqassirina. Manzo Allah ce kar ku ji tsoro, Makka ce za mu shiga. An shiga ko ba shiga ba? An yi fatahu makkatan ko ba a yi ba? Ba a yi ba. Annabi ya ce za a yi. Wannan ba gaibu bace ba? Kuma ya ce za mu shiga ciki, hankalin mu a kwance za mu shiga, an nitse, ba faɗa ba tashin hankali. Sai ku gashi annabin ya shiga ya yi fatahu makkata. Wannan ba gaibu bace ba? Gaibin annabi ce. Ya faɗa za a yi, Qur'ani ma ya tabbatar cewa za a yi, za a yi din, kuma annabin ya faɗa, kuma Allah ya tabbatar wa da manzon Allah. Wannan gaibu ce annabi ya sani kuma ya sanar da al'umma.
وبيت المقدس.
Haka nan annabi ya ba da labari cewa za a je a yi buɗin Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas shine masallaci na uku a duniya. Masallaci na uku a duniya, ko wasu ma suka ce a wajen gini to shine na biyu bayan Ka'aba, da shekara 40 aka gina Baitul Muqaddas, amma a daraja shine na uku. Saboda tunda masjidin nubuwa ya zo, to kuma ya goge Baitul Muqaddas. Su can jukkuna da ruhukan annabawa suna can, nan ko ruhin Rasulullahi ne a gurin. Sama da annabi 40 ko sama da 100 ma yana nan a cikin Baitul Muqaddas. Shi ko nan masallacin zatin manzon Allah ne a ciki. Ya khaira manyan mamal afuna sahatahu. To wannan sahar jikin annabi ne a gurin. Su kuma can jikunan annabawa ne. Ka ko san jikin annabi ya fi jikin annabawa tsarki. Shi yasa ya ce sallah a masallacinsa ta fi raka'a 1000 da za ka yi a wani masallacin in ba nan ba. La tushaddu rihal tace illa ila salasi masajid. Masallacai uku ne kawai zaka ɗaura kaya ka ce bara in tafi in sallah a gurin. Na yi alkawari sai na je na yi sallah a gurin, ko ba zan sallah ba sai na je gurin. To masallatai uku ne. Sai annabi ya ce masjidi haza. Wasu suka ce gabatar wadda annabi ya masa ya nuna ya fi duk masallatan duniya. Wa masjidil harami sai wa baitul muqaddas, shine wannan baitul muqaddas din. To shi annabi ya ba da labari buɗe fatahu a wato baitul muqaddas za a yi, ba yaƙarta za a yi ba. Sai ce za a buɗe baitul muqaddas amma ba da yaƙi ba. Sai ya ba da labari, labari annabi ya bayar, sai ko abin ya wakana. Kuma zamanin annabi har annabi ya wafati ba buɗe ba, amma dai ya ce za a yi. Sai na Abubakar ya yi khilafa, har ya gama khilafarsa ba buɗe fatahu Makka, ba buɗe baitul muqaddas ba, yana nan a hannun kafirai Yahudawa. Sai zamanin Sayyidina Umar sai ce kai jama'a, abin da fa annabi ya faɗa mu je mu aikata kawai. A tashi aka yi shiri aka aika musu za a zo fatahu Makka, da suka ce to a zo fatahu baitul muqaddas, suka ce a zo mana. Sai na Umar yayi gayya ya ce musulmai na duniya da ga kowa za a cika alƙawarin annabi, ku taho. To waye ba za shi ba kuwa? Kowa ya fito, aka yi tawaga iri-iri, mutum dubbai aka biyo bayan Sayyidina Umaru. Ana fitowa daga gida, sai na Umar yana fitowa sai gashi da riga ya gaggiya faci 70 ne a jikinta, muraqa'a. Shine farko wanda ya fara sa rigar da sufaye suke sawa muraqa'a. Faci a jikin rigarsa, yana amirul muminina, faci 70 ne a jiki. Da wani gajeren doki, dukushin doki da duk zaratan dawakai ma ba a hango shi. Sai na Umar ya fito daga cikin gida, malam gashi na Umar ya iya doki. A'a, ga al'umma ta taru, dukiya ta zo, abubuwa sun yaɗu, za mu je buta wata ƙasa da ta shahara da ci gaba da wadata, sannan ka fito a wannan shigar. Haba amirul muminina. Sai nuku-nuku kuma, to ai gaskiya ya kamata a je a gaya Umar wannan shigar bata dace da shi ba. Ai sai su ce ma ƙarya miki, duk ga mu cikin sutura, kai kuma ganka cikin wannan tsumman. Do Allah amirul mu'minin, ka je ka canja kayan nan. Ga doki mai kyau ba za ka hau ba sai ka hau wannan ƙaramin dokin. Kaza kaza aka yi ta yi, aka rasa. To ai kun san fa Umar fa wa zai je? Aka rawa suka ci kai yo, amma ana zuwa ba annabi shawara ba, to Allah mu je mana, mu je a same shi mana. Ana yadi zango aka je aka sun kar sai na Umaru irin wanda suka isa din. To mu dai ga shawaran mu, ga shawaran mu. Sai ce to magana ta gaskiya, riga dai ita Allah ya hore mu, ba zan yi ado da rigar ƙarya ba, ita ce tawa, ita Allah ya bani. Doki shi Allah ya bani, ba zan iya canjawa ba. Akai akai ya ce saboda haka ku ƙyale ni da abin da Allah ya bani. In kuna tuntun ya kamata a yi ku min, ba sai da na fito ba. To yanzu zan je musu da siffar da ba tawa ba, ba zan iya ba gaskiya. Haka naka taso ana ta nuku-nuku, rai ya ɓaci. Sai da aka sake yada zango, wasu suka ce kai gaskiyar magana sai Umar ya canja. Aka sake dawo aka tsaye sai na Umaru, sai ce to doki ne ku kawo in canja, ba komai. Sai aka kawo masa doki sai ya hau. Sai tun da ya canja doki zai canja rigan ma. Aka tawa ana sake zuwa wani zango, sai ce gaskiya rigan nan ka canja. Ya ce to, yana tashi ko sai ya ɗare dokinsa, ya ce na fasa, na fasa, ku banda a yadda yake. Tun da aka fito daga gida sai na Umaru, wato majasiddinsa kamar zaginsa, ko ko a yanzu a zamani a ce masinjansa wanda yake masa ja gaba, shi ya hau, sai na Umar ya hau yana jansa. Ana yin zango ɗaya sai na Umar ya sauka, ce to kai kuma hau. Sai ya hau, sai na Umar ya ja shi. A dalta falinta, eh kai kuma hau. Sai na Umar ya ja shi, shi ma sai da aka je zango ɗaya. Ana zuwa zangon ya sauka, Sai na Umar ya hau, shi ma ya ja shi. Haka suka yi ta yi da Umar har zuwa garin Damashka, har zuwa garin Sham, Syria, Baitul Muqaddas. Ka ji fa adali, ka ji halifan manzon Allah. To da aka je zango na ƙarshe, hawan shi wannan yaron Sayyidina Umar ne masinjan nasa, wanda daga nan garin za a shiga. Kaga idan da ba kama suna ne sai ce to yanzu sai kai haƙuri ko ni in je, ko sai kai haƙuri in je. A'a, ai tun da hawanka ne kai zan ƙarasa da kai. To kuma akwai wani gulbi wanda sai an shiga ta cikin ruwan za a yi. Duk sahabbai aka wuce da sauran tabi'ai aka wuce aka tsatsallake. Sai na Umar ya zo, yana zuwa zai shiga ruwan sai ya tattare kafan wandansa, ya cire takalminsa ya sa ɗaya a nan ɗaya a nan, ya kuma riƙe kamazurin dokin ya taka da shi cikin ruwan ya tsallaka. Ya shige, yana shiga cikin garin ga kafarsa duk taɓo, ga hannunsa da takalmi, ga doki ya riƙe, ga yaronsa akan dokin, kuma shi ne amirul muminina. Yana shiga mutanen suka tattaso, sai manyan sanadidu suka ce a'a, ba inda za mu je, in dai shi ne wanda aka faɗa har bakin masallacin nan zai zo ya same mu. In ya zo to shi kenan sai mu ɗauki mukulli mu bashi, in ko bai ƙaraso ba to mun san ƙarya ne, sai mu faɗa su da yaƙi. Yake nan kowa ya shiga, wanda ya kama guri ya tsaya, wanda ya kama, ana jiran ƙaraso amirul mu'minina. Sai na Umar yana zuwa ya taho da shi, yana ta ja yana ta ja, sai da ya zo bakin masallacin sai ce assalamu alaikum. Sai suka miƙe suka ce maraba da amirul muminina, haka muka ganka a cikin attaura, za ka zo da taɓo a ƙafa, za ka zo da takalmi a hannu, za ka zo da riga ya gaggiya da faci, za ka zo da yaro a saman doki kana ja masa kamazuru. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar رحماء bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah simahum. Ga Sayyidina Umar ya bayyana a taura, haka aka gan shi zai zo. Yau gashi manzo Allah ya ba da labari za a zo a buɗe, ba yaƙi za a yi ba, ga Umar ya zo ya buɗe ta. Wannan ba gaibu wace ba, gaibu ce annabi yake ba da labari da ita. Wal yamani, annabi ya ce za a je a buɗe ƙasar Yaman, ya kuma naɗa Sayyidina Ali dan Abi Talib ya ce ya je ya buɗe ƙasar Yaman tun a zamanin manzo Allah, kuma Sayyidina Ali ya je ya buɗe ƙasar Yaman din.
والشام.
Ita Sham tana wato Yaman kusan gaba ce kamar mu da Nijar haka za a ce, to haka Yaman take da ƙasar Saudiya a yanzu. Wa Sham da ƙasar Sham, wal Iraq da ƙasar Iraq.
وظهور الأمن حتى
تزعن المرأة من البيت إلى مكة لا تخاف إلا الله. كفى. من الله صلى الله عليه وسلم ya ba da labari ya ce wallahi ba yanzu a tsorace kuke wannan addinin ba, kuna jin tsoron kada makiya su afka su kashe ku, kuna jin tsoro, kuna shakka. Manzo Allah ya ce na rantse muku da Allah, kuna nan mace za ta fito daga ƙasar Hira, wato kusan Iraki kenan, wajejen Kufa, za ta fito daga nan ƙasar za ta zo garin Makka, ba wani abu da za ta ji tsoro akan hanya in ba Allah ba. Samun alin musulunci ya baza ko'ina, hasken musulunci ya shiga ko'ina, hasken imani ya baza kowa. Haka za ku zo, mace ita kaɗai za ta fito daga Hira ta zo Makka lafiya ƙalau, ba abin da zai cuce ta. A da ya ake, amma sai annabi ya ba da labari zamanin zai zo. Yanzu nan matan ba sa tafiya Saudiya ma daga nan, har ma akwai ƴar Kano ta Jidda, ko ba a yi? Lafiya lau za ta je abin da ta je ta dawo. Annabi ya ba da labari za a yi wannan lokacin. Za a ba da labari yanzu musulmi daga inda yake zai tafi daga nan zai je ƙasar China, wanda ke ta ƙarshen duniya ko zai je China shi kaɗai, ba uwarsa ba ubansa, ko baya tsoron komai da zai same shi akan addinin musulunci, baya shakkar haka. Ba a yin haka yanzu dan Allah. In ka ga abin da mutum kawai zai ji tsoro, to a ce za a shirya masa wata makirci ko na wani abu, amma ba dan yana musulmi kawai ba. Annabi ne ya faɗa ya ce za a yi, kuma gashi mu yanzu a cikin abin ba muke. Yanzu mutum ya ce wallahi Ingila zan je, kuma shi kadai, ba uwa ba uba ba ɗan rakiya ba kowa, shi kadai zai je kuma ya je ya dawo.
Yanzu mace kawai ta haɗa kaya ce za ta je Saudiya, za ta kai kayanta, sai ta ɗauka da kowa, ba wane ne, ba muharrami, ba kowa, haka za ta shiga cikin ayari ta je ta sai da kayanta ta kuma ta dawo lafiya, ba wani abu da ya taɓa ta. Annabi ya ba da labarin za a yi haka, wanda ku a da ana ganin ba za a iya yin hakan ba.
وأن المدينة ستغزى.
Manzo Allah ya ce kuma ina gaya mu, kun ga wannan birnin nawa mai albarka Madina, wallahi wallahi sai an zo an yaƙe ta. Madinan nan tawa sai an zo an yaƙe ta. Sai gashi a kusan shekara ta 70 ɗin kuwa Yazid bin Muawiya la'anatullahi alaihi.
Amin.
Yazid bin Muawiya shine ya zo ya kawo garin manzon Allah hari, ya kawo hari Madina daga ƴaƴan sahabbai da jikokin sahabbai waɗanda aka kashe sun haura mutum 2000. Shi ake cewa ayyamul harra, yaƙin harra da aka yi, wanda sai da aka kwan 3 ko 7 masallacin Annabi ba iya kiran sallah an yi jam'in sallah ba. Wanda Ibn Taymiyyah yake cewa a lokacin aka dinga jin kiran sallah yana fitowa daga kabarin manzon Allah. Duk lokacin sallah in yayi, in ji Ibn Taymiyyah a Majmu'ul Fatawa, ya ce aka duka jin kiran sallah duk lokacin sallah daga cikin shabakin manzon Allah, in ji Ibn Taymiyyah a zamanin Yazid bin Muawiya. Yazid bin Muawiya, ƴaƴan sahabbai da aka tarwatsa musu mutuncinsu, aka lalata su a zamanin Yazid ɗin nan, abin ya wuce hankali. Imam Shafi ko cewa yake ai Yazid fajiri ne, fasiki ne, ɗan giya, mazinaci, ɗan caca, in ji Imam Shafi'i ba. Haka yake gaya wa Yazid bin Muawiya. Ga shi dai babansa sahabi ne, yana daga cikin gaggagaggan sahabban manzon Allah, bari ma yana daga cikin sakatarorin manzon Allah, amma ga yadda Allah ya fitar da Yazidu. Sai da aka yi abubba marasa daɗi wanda ba gurin faɗar su ba ne, mu yanzu nan guri ne na jin daɗi ana faɗa mana manzon Allah. To da sai mu zunguro wannan sai kaga kuma su waye iyayen gidan Yazidu. Kuma yanzu haka akwai wanda ba zai ji daɗi ba an ce Allah ya tsine wa Yazidu. To mutumin da ya zo ya taɓa alfarmar masallacin manzo Allah, kai Ka'aba ma fa sai da aka banka mata wuta zamanin sai Yazidu. Ya sa musulmai suka ce Allah ya tsine masa Yazid bin Muawiya. Na zuwa masa sahabi ne, amma ɓannan da yayi abin ya wuce hankali. To manzo Allah ne ya ba da labari za a kawo Madina hari, za a rusa Madina, za a yi Madina kaza, sai ku gashi ta bayyana a hannun Yazidu ɗan giya fajiri. Haka aka yi Madinan nan ta manzon Allah. To kuma yana da iyayen gini. In ka duba Muzakkiratu Mustahanfar zaka ga duk salon da Yazidu yayi wa Madina shi ne aka yi bayani a Muzakkiratu Mustahanfar. Muzakkiratu Mustahanfar ina ga zan fito da ita daga baya. Allah ba mu albarka annabi. To wannan yana daga me gaibiyar manzon Allah. Abin da manzon Allah ya ba da labari da shi zai wakana, kuma gashi din ya zo ya tabbata yadda manzon Allah ya ba da labari da shi. Allah kare mu, Allah bar mu da annabi. Gaibu ne muka faɗa a yau, dama na ce kowa ya ɗauki carbi, ƙirgawa za mu riƙa yi gaibobin ma'aikin Allah. To da aka gaibiya nawa ce yanzu aka faɗa, kuma ko 1/10 na gaibin annabin da alƙali ya kawo ba mu karanta ba. Gaibobi ne na manzon Allah. Saboda haka a cikin su za mu ta tafiya ƙarshen ta har ƙarshen zaman namu ma, in Allah ya taimaka wata ila mu kai ƙarshen babu. Allah ya ba mu albarka annabi. Mu dai Allah ya sani muna san annabi, muna girmama annabi, ko mun yarda da duk abin da Allah ya ba annabi. Sannan waɗannan hadisan da Buhari da Muslim da Abu Dauda da Baihaqi suka rawaito cewa annabi ya ba da labarin abin da zai faru daga nan zuwa alkiyama, gaibiya ce, mun yarda da ita kuma mun sallama wa manzon Allah. Muna roƙo Allah ya ba mu albarkar annabi, Allah ya ƙare mu da san manzon Allah, Allah ya cika zuciyarmu da ganin girman annabi. To za mu ci gaba da bayanin akan gaibin zuwa abin da Allah ya kaddara mana kuma. Allah ya ba mu albarkar annabi. Allahumma salli ala.